Yi zana'izar almajirai 17 da wata gobara ta ƙone ƙurmus a makarantar allo ta Malam Gali da ke garin Ƙauren Namoda a jihar Zamfara. A cewar ban malamin makarantar, Malam Aliyu Abubakar Khalifa, wanda ya bada bayanin yadda lamarin ya faru, ya ce gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 1:45 na safiyar yau Laraba.
Ko da muka tahowa, waɗansu yara sun hito daga ciki sun rugo da gudu, waɗansu kuma wuta ta ruha da su. Haka dai suka kutso. Don lokacin muka bakin wurin dai mun tadda yaro ya kai 30 wanda ga su wajen hitowa, wani ya faɗi, wani ya haye wani, wani ya haye wani. Muka yi ta famar jaye-jayen su mai da su. To bacin mai da su ne sai aka ci gaba da kashe wuta, aka ci gaba da kashe wuta, har Allah subhanahu ta'ala ya gwada muna wuta ta yi ƙasa. Sannan jami'an tsaro suka zo da kuma makwabta masu kawo agaji, sai aka ɗauki yaran da aka je su asibiti wadda suka samu rauni.
Ya ce yaran dai da shekarun su ke tsakanin shekara 10 zuwa shekaru 16 suna a cikin wani katafaren ɗaki ne da aka gina musu musamman domin saukar da almajiran da ke zuwa makarantar domin neman ilimin Alkur'ani. Ya ce dukkanin matakan da ake ɗauka na bada kulawa ga almajiran suna ɗauka, amma lamarin ya zo ne kamar da Ubangiji ya tsara shi, saboda haka babu abin da za su yi face su miƙa lamarin ga Ubangiji.
Ina dai shiga wurin in taka, sai ni tarar da gawar yaro guda kwanci. Ta wannan lokacin sai hankali na ya tashi, sai na dawo, sai ban san yadda aka sake gudanarwa ba.
Ce zuwa yanzu akar makallahu, yaro ne aka tabbatar da su mutu?
Yaro 17.
Suka mutu.
Suka mutu.
To wanda suka samu raunuka?
Suka samu raunuka yaro 16.
To sai dai hukumar kashe gobara ta jihar Zamfara kasa kai masu ɗauki cikin gaugawa sakamakon lalacewar motar ta kashe gobarar a lokacin da lamarin ke faruwa, kamar da shi Malam Aliyu Khalifa ya bayyana. To amma dai a cewar shi, jami'an 'yan sanda da sauran al'ummomi sun taimaka wajen kashe gobarar da kuma ceto wasu daga cikin ɗaliban da gobarar ta shafa. Usman Salix darakta ne mai kula da makarantun allo na wata ƙungiyar ta almajirai masu neman ilimi a garin na Ƙauren Namoda. Ya ce makarantar ta Malam Khalifa Aliyu na ɗaya daga cikin makarantun da suke ba da cikakken kulawa ga ɗalibai, kuma ake yaban su wajen ganin suna ba da kulawa ga ɗaliban, amma lamarin ya riga ya zo kamar da Ubangiji ya tsara shi.
Don haka nan sai da wutar ta kamu kama wadda ba ta iya kasuwa, ba ta shigowa, kuma ga dare yayi, duk ruwa anguwa ga sai da suka ƙare, aka koma daga can ana ebo a kamo gayyar ruwa. Malamin nan ya taho sanin yaran da suke ciki, ya ƙoƙarin kutsa shi ma sai da ya suma, aka ɗauke shi. Waɗanda dai Allah ya kaddari sun yi rauni sun yi, waɗanda kuma Allah ya kaddari shahada su kuma sun yi shahada. Illa abin da za mu iya sani cewa.
Da na nemi jin ta bakin shugaban hukumar kashe gobara da ke kula da shiyar Ƙauren Namoda PFS Almallam Muhammad Galadi, ya bada tabbatar faruwar lamarin, sai dai ya ce sun kasa kai ɗaukin ne sakamakon matsalolin da motar su ta kashe gobara ke fama da su. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, a ta bakin mai magana da yawan rundunar DSP Yazid Abubakar, ta bada tabbacin faruwar lamarin.
Eh, gaskiya jiya da misalin ƙarfe 3 na dare mun samu rahoton cewa wuta ta kama a wani makaranta wadda ake cewa ta Malam Gali, wanda muka yi iya ƙoƙarinmu muka ga cewa mun kashe wannan wutan nan, muka ɗauki waɗanda ba su da lafiya kimanin mutum 17 muka kai su asibiti. Yanzu haka suna under admission, ana ba su kulawa a asibiti. Kuma mutane 17 kuma suka riga mu gidan gaskiya. Amma dalilin da ya sanya wannan abu ya faru, muna iya ƙoƙarinmu kan cewa mu ga mun san me yasa wannan wutan nan ta tashi a wannan waje.
Yanzu haka dai al'ummomi daban-daban ne ke ci gaba da tururuwa zuwa gangaren na makarantar Malam Gali a garin na Ƙauren Namoda domin miƙa saƙon jajantawa su da ta'aziyya dangane da faruwar lamarin. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.